Sauraro, za mu taɓa kaɗan daga abin da yake da akwai a Gabas ta Tsakiya, wanda kuma kafin mu je Gabas Tsakiya ɗin, ɗauraya a gurguje game da ziyarar Putin ƙasar Sin. Daga cikin abubuwan da Xi Jinping ya bayyana a jawabin bayan taro, bayan ganin da suka yi da takwararsa na Rasha, shine cewar suna ƙoƙarin ganin cewar an kai ga cimma matsayin tsagaita wuta a rikicin da ke tsakanin Rasha da Ukraine. Yaya za a cimma gacin wannan buri, alhalin misali akwai zarge-zarge na cewar shi kansa Zelensky a yanzu
ya gaji,
baya son yaƙin ya dakata saboda wasu dalilai na cewar dole idan yaƙi ya dakata, dole za a zo za a yi zaɓe a sauya akalar gwamnati, domin wa'adinsa ya riga ya cika. Wannan yaƙin ne ya kai gwamnatinsa ta yi ɗule mai yawa.
To ai idan Zelensky ya kalli wannan a doron kamar wani abu ne da yake gani na tagomashin tafiya, ya yi kuskure, saboda idan ya tsaya ya duba yau Ukraine da irin arzikin da Allah ya mata da kuma duk wasu abubuwa na nau'i masu amfani na kayan gwamnati da wani abun da ake kira critical infrastructure, gurare masu amfani. Yau yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha ya shiga kadami na nawa? Shekara nawa ne yanzu?
Shekara 4.
Shekara To a cikin shekaru 4 ɗin nan, irin asarar da Ukraine ta tafka, da ba don yaƙin da aka yi mana cikin shekaru 4 nan da ake magana yanzu, da za a zo a miki zanen GDP, abin da kamfanonin ƙasar suke samowa da abin da yake shigowa da sunan per capita income a hannun ɗaiɗaiku da 'yan ƙasar Ukraine ɗin gabaki ɗaya, to da al'amarin ba ƙarami ba ne ba.
4.
Suna da arziki, kuma yaƙin yadda suke su suna cikin arziki. Kuma Zelensky ya yarda da irin duk wata yaudara da ƙasashen yammacin duniya suka yi masa. Ani a kallo na, in mai jefa ƙuri'a a Ukraine sai kalli irin cutuwar da Ukraine ta yi a dalilin mataki da shi Zelensky ya ɗauka, ba zai so ya sake zaɓen mai suna Zelensky ba, ba ma shi real Zelensky da ake magana ba. Saboda in aka tsaya aka duba, in gizo mai kan turuwa aka yi masa tun lokacin Biden yana fadar White House. Kuma in aka tsaya aka kalli abin da ake kira strategic objective na buƙata, ko yanzu aka tsaye da yaƙin, mai Zelensky zai gaya mutane a matsayin burin da Ukraine ta ci a dalilin yaƙin ta da Rasha? Maganar shiga ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO da ita aka yaudare shi, aka lasa masa zuma akan cewa za a shigar da Ukraine a cikin members, cikin waɗannan gundarin membership na NATO. Kuma har yanzu, duk da irin goyon bayan da Trump yake nunawa yana ba ita gwamnatin Zelensky da abin da Biden ɗin ya yi a baya kafin shi Donald Trump ɗin ya gaje shi, duka su biyan ba su magance masa burinsu ba. In aka duba, burin Ukraine bai cika ba. Ɗan ƙasar Ukraine zai kalli kawai a dalilin shiga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO muka jefa ƙasar mu a cikin yaƙi shekaru 4. Duk hare-haren da Rasha take kaiwa da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, duk da dai ita ma Ukraine ɗin ta yi ɓannar, to a kin ga ba ƙarfin su ɗaya da Rasha ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga babu wani justifiable premise, ma'ana babu wani kwakwaran dalili wanda ya tabbatar da cewa dole ne a yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha. Kuma idan aka tsaya aka duba, in ma zaɓen yake kwaɗayi zai zo za a zaɓe shi, 'yan ƙasar Ukraine sai sun yi vet, sai sun yi taza da tsifa, sun dubi menene alƙibla, wani irin buri Ukraine ta ce, kwalliya da aka yi ta biya kuɗin sabulu. To a doron wannan ƙadamin za a yi wa Zelensky hisabi, ba na shakkar wannan.
To a gurguje masu sauraro, nan za mu naɗe tabar mashirin saboda yanayi na lokaci, sai kuma idan Allah kai mu ranar Litinin, wanda da shi ne kuma za mu sallama mu shiga cikin shagalin sallah babba, in Allah ya sa muna da ararran mu gani wani lokacin. To baba.
To a nan ina so ya amfani da wannan dama in sake roƙon mataye a gidansa, alasa wa'azin baba ba shi, ai shi baba ba shi ba fashin baki ba, ba don mun ɗauko Ukraine da Rasha ba da sai mu ce ba mu ma yi fashin bakin ba. To amma wannan kamar nasiha ce muka yi, da fatan kuma waɗanda aka yi domin su kada su kalle ta a wani matsayi.
Ne musu wata mummunar fahimta. In kika tsaya kika yi tsaye a ɗakin mijinki, kika kalli wannan wa'azi da su Baba Bashi suka yi, taimakon ku akai. Gyara kayanka, kamar yadda Bahaushe ya ce, bai zama sauke mu raba ba. Na ga saƙon Alhaji Jamilu Yalo, babban sahibin Alan Gubro mai sai da filaye da suke kan titin Hospital Road a nan hanya asibitin Nasarawa, waɗanda suke bibiyan mu a cikin shirin Mu Tattauna. Na ga tsohon spika na majalisar dokoki ta jihar Katsina, Alhaji Sani Sa'idu Fago, da iyalinsa sun aiko mana saƙon taya murna a bikin cika shekara 10 da kafuwar Arewa Rediyo. Na ga sako makamanta daga irin su Alhaji Ashira Liyan Musa. Na gani daga wajen yaya ta Hajiya Gajin Baffa Garko. Na ga sako daga fadar Sardauna Alhaji Salisu Sambajo ta hannun sarkin fada da makaraban fada kan murna da suke wa Arewa Rediyo. Alhaji Uba Dan Bai ajin gishi ma aiko da sakonsa don mun gani. Na ga aboki na Aminu Sabo Fage, shi ma yana gida yana jin mu a daidai wannan lokaci, kuma aiko da sako na fatan alheri. Dan duk 'yan majalisa na gurare da garuruwa da wajen ƙasar nan duk sun aiko da sakonninsu suna yi wa Arewa Rediyo wato fatan alheri cika shekara 10 da yi wa al'umma hidima, da fatan Allah cikin ikonsa zai ƙara danƙon ƙauna tsakanin masu sauraro da gidan Arewa Rediyo, da kuma addu'a da suke wa gidan Allah tsaye da shi a doro irin na adalci da ya saba, domin al'umma su amfana akan dalilin da ya sa aka kafa wannan gidan rediyo. Kin san wannan ba karama addu'a ba ce ba. Muna godiya ga baki ɗaya ga dukkan al'ummar mu waɗanda suka saurare mu, su Injiniya Sani Baba mai aiki a kamfanin Reka. Muna godiya ƙwarai da gaske da duk waɗanda suke jin mu. Na ga saƙon Alhaji Ibrahim Yalo da ke kan titin Zurot, shi ma aiko da sakonsa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ƙara zumunci. Shirin Mu Tattauna zai dawo Litinin. Akwai tabbacin masu sauraro za su ji mu ranar Talata, ana gobe sallah.
Insha Allah.
To jama'a, kun ji akwai ta goma kuna. Sannan kuma na san bayan sallah ma, bisa ga al'ada, idan muka dawo shirin yakan zama na farko na goron sallah in an dawo daga bukukuwan da aka yi na shagulgulan sallah. Wannan ma na san muna iya gode shi. To babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode. Sannan kuma akwai mutane da yawa da duk ba zan iya faɗa sunansu ba, dan na ga su Gamba Fulawa daga Faki, su ma je sun aiko, don ma shi abin da yake cewa sai ya zo hannun da kafa da kafa da mutanensu daga Yalwan Faki domin su kawo ziyara ta murna na cikar gidan rediyon Arewa shekara 10 da kafuwa.
Haka.
Da wannan zan kare da saƙon su Manda Bakanike, waɗanda su ma suna mana murna na bikin cika shekara 10 da kafuwa. Mun gode saboda irin alaƙa ta soyayya da ta haɗa mu da su a kodayaushe, muna alfahari da irin wannan. Daga nan zan kare da masu kujerar dindindin. Bisalam.
To masu masu sauraro, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar Hausa Zalla mita 93.1 a zangon FM, Arewa Radio.